Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo duniya. Babi na 26. Abinci kan kullum tana yi masa, haka kuma lemu. Ba ta wasa da gyara masa falonsa, ta kuma turara masa ɗakinsa ne dai ba ta shiga. Ita kanta tana son ta ji ta kusa da mijinta, amma idan ta kai kanta ta san ita za ta ci baya. Ya kamata Aiman ya gane kurensa ne sosai saboda nan gaba ya san darajar mutum. Ba ma kamar 'ya mace a wurin ɗa namiji. Jidda matar Faisal ba ta samu zuwa ranar da suka ce za su zo ba, kasancewar zazzaɓin da ya kama ta a daren ranar da Aiman ya bar gidan. Shi ya sa suka bari sai yau suka zo gidan. Khadija ta yi murnar ganin ta sosai. Aiman ya lura da hakan sai ya tsinci kansa da farin cikin da Khadija take shi ma. Jidda sai yaba kyawun gidan take. Khadija kuma duk kunya take ji saboda ba ta son ana nuna cewa gidanta ya haɗu. Ita ganin kyawun sauran gidajen da take zuwa take ita ma, kuma duk ta ɗauke su iri ɗaya ne da nata. Tuwon shinkafa da miyar egusi ta haɗa musu. Ga naman rago duk ta haɗa. Santi Faisal da Jidda suka shiga yi a yayin da farin ciki ya gama cika Aiman. At least dai ya fita a kunya. Matarsa ta iya girki. Khadija kuma banda murmushi babu abin da take yi. Sun sha hira har sun gaji har aka kira sallar zuhur. Su Aiman suka wuce masallaci. Su Khadija kuma suka haura ɗakinta. Sun idar da sallah ne Khadija ta fito da atamfa masu kyau guda biyu ta miƙa wa Jidda. Da ƙyar Jiddan ta karɓa, wai kayan sun yi mata yawa. Ta ba ta ɗaya kawai. Khadija ta nuna mata babu kyau mayar da hannun kyauta baya. Sannan dai ta haƙura ta karɓa. Sai ƙarfe 5 suka bar gidan. Kun ji irin gidan da nake so in riƙa kai ziyara, a rinƙa biyo ni da atamfa ina ban so ban so ana karɓa karɓa. Irin shi ne yau in na je gobe sai a ga na koma. A'a, duk inda romo yake ba can mutum yake zuwa ba. Suna barin gidan Aiman ya shiga roƙon Khadija akan ta tausaya masa please. Amma kamar da gunki yake magana saboda ko kallon inda yake ba ta yi. Can ƙasan zuciyarta kuma tausayinsa duk ya mamaye mata zuciya. Cin fuska ta yi masa, su Samra za su zo gobe idan Allah ya kai mu. Sun ce na faɗa maka. Ƙaramin bakinta ya shiga kallo har ta gama magana. Shi dai ya san ta kira su Samra, amma bai san abin da ta faɗa ba. Saboda hankalinsa duk yana wurin bakin nan nata. Ji yake kamar ya yi kissing bakin. Tana gama faɗar maganar ta haura sama ya ta kiranta amma ko waigowa ba ta yi ba. Ta ci gaba da tafiyarta. Yau su Samra suka zo gidan. Khadija ta shirya musu lafiyayyen abinci. Da yake yau ya kasance ranar aiki, Aiman baya gida yana can ofis. Sun sha hira sosai har suka fara yi mata tsiya a kan ko dai tana da ciki ba ta so ta faɗa musu ne, saboda sun san halinta. Murmushi ta yi ta ce musu eh tana da shi, kar su dame ta. Sai wajen ƙarfe 2:30 Aiman ya gudo daga ofis ya dawo gida saboda ya samu ganin su Samra. Sun yi farin cikin ganinsa sosai, a nan fa aka hau hira. Duk rabin hankalinsa na wurin Khadija. Lokaci-lokaci yake sacen kallonta, da ta gane haka sai ta daina kallon direction ɗinsa. Saboda ƙwayar idon nan nasa na saka ta shiga wani yanayi idan sun haɗe da nata. A haka dai suka sha hirarsu har mazajensu suka kira a kan su shirya. Suna za su iso any moment su ɗauke su. Aiman ya ba su kuɗi suka amsa suna godiya, Khadija kuma ta ɗibar musu turaren da ta siya wurin maman Abban department ɗinsu. Wai Khadija, ashe dai kina haukatar mana da yaya, Samra ta faɗa. Dariya sosai ta ba Khadija sannan ta ce ai sai da haka 'yar uwa. Tafa hannu suka yi suna dariya. Sannan Samra ta ce a dai yi masa a hankali, Big Bros ne. Khadija ta yi murmushi kawai bata ce mata komai ba. Mijin Samra ya fara zuwa sannan mijin Samra ya zo ya ɗauke ta. Aiman ya ce ai gobe ma gidan Momi Khadija za ta wuni. Samra ta ce ita ma tana son zuwa gidan gobe amma ta san zai yi wuya a bar ta a yanayin nan da take ciki. Saboda yau bata je ba kar ta ƙi zuwa gobe kuma boss ɗinta ya yi fushi. Sallama ta yi masu sannan suka koma cikin gida. Khadija tana tafiyar nan nata da ke kama da yanga. Ji ta yi Aiman ya ɗaga ta sama kamar ya ɗauki baby ƙarama. Ihu ta shiga rusa masa amma sam ya ƙi sake ta, ta shiga wurgi da ƙafafuwanta ko zai sake ta amma ina. A nan ta shiga dukansa a ƙirjinsa amma yacce ka san gunki ake duka. Bai sauke ta ba sai da ya kai ɗakinsa. Da sauri ya saka key ya rufe ɗakin.
Yana saka key a ƙofar ya dire ta a saman gadonsa. Banda ihu babu abin da take. "Wayyo ya Aiman, ka yi haƙuri kar ka taɓa ni don Allah." Kalmar da ke fita a bakinta kenan. Shi ko Aiman tsayawa ya a kanta yana kallon ta ba tare da ya furta komai ba. Matsowa ya kusa da ita zai fara kissing ɗinta, amma sam ta ƙi yarda sai fisge-fisge take. Ga shi yau ta shafa turaren nan mai tashar masa da hankali. Ihu ta ci gaba da yi tana roƙonsa amma Aiman baya cikin hankalinsa.
Ƙoƙarin zuge mata zip ɗin wata gown ɗin material da ke jikinta ya shiga yi. Khadija tana ganin abin da yake ƙoƙarin yi, ta ƙara sautin ihunta. "Wayyo ya Aiman, ka ƙyale ni, mai na yi maka? Don Allah idan na yi maka laifi ka faɗa min, zan baka haƙuri. Amma kar ka yi min komai." Bai saurare ta ba har sai da ya raba ta da rigar da ke jikinta. Ya rage daga ita sai bra da underskirt da ya tsaya mata a gwiwa. Ruɗewa ya yi sosai da ya ga jikin Khadija. Bai taɓa kawo ma ransa haka Khadija take da jiki mai kyau ba. Jikinta laushi kamar na jariri. Ga wani shining da skin ɗinta yake, babu abin da yake buƙata irin ya ga ya fara romancing jikin nata. Ga shi irin buran da rabin bobs ɗin mutum a waje yake ta saka. Duk ya fita hayyacinsa. Sannan gashinta duk ya bazu ta ko'ina saboda kokawar da ya yi da ita. Khadija ta shiga kare ƙirjinta da hannunta, kuka mai ban tausayi take yi tana roƙonsa. Amma sam Aiman baya ma jin ta saboda duk ya fita a hayyacinsa. Ganinta cikin wannan shiga, tunda underskirt da ke jikinta fari ne kuma transparent, ana ganin jikinta sosai. Aiman ya matse ta da iya ƙarfinsa ya fara kissing ɗinta. Duk fisge-fisgenta ta kasa motsi saboda yadda ya danne ta. Ci gaba ya yi da kissing ɗinta na kusan minti 15. Tun yana jin kukanta har ya daina saboda muryarta duk ya dishe saboda azaba da kuma irin matse tan da ya yi. Bai ƙyale ta ba sai da ya tsotse mata harshe kamar zai cinye shi. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Sake ta yi daga matsin da ya yi mata ya tashi tsaye yana mai da numfashi. Ita kuma ta rufe fuskarta da tafin hannunta tana kuka a hankali, saboda ba ta ma da muryar kukan yanzu. Wani irin tausayinta ya fara shigar masa jiki, ya fara da na sanin abin da ya yi mata. Da na sani ban yi mata hakan ba. Khadija dai tana jin duk maganganun da yake, amma duk ba wannan ne a ranta ba. Miƙewa ta yi ta jawo rigarta za ta saka ta fita daga ɗakin. Aiman ya matso kusa da ita ya riƙe ta, ta fara ture masa hannu akan ya ƙyale ta saboda wani irin haushin abin da ya mata take ji. Ji take kamar ta kashe sa ta huta. Takaici duk ya ishe ta. "Iman," ya kira sunanta, ba ta amsa masa ba. Ta ɗauki rigarta tana mayarwa jikinta. "Iman," ya ƙara kiran sunanta amma still ba ta amsa ba. "Ki yi haƙuri da abin da na yi miki. Na kasa controlling feelings ɗina ne a kanki. Kar ki manta ni mutum ne ba dutse ba, kuma aure aka mana, ke matata ce. Kamar yadda kika san ni mijinki ne. In ba auren da aka mana ba na haɗi ne, kuma har ga Allah ban so auren ba. Kamar yadda na san ke ma ba ki so auren ba. Amma daga baya na fara son ki, na yi farin cikin haɗin da aka mana. Amma da ba na so. Na fara miki wata irin makauniyar soyayya saboda kin sace min ruhina, har ya kasance ba na taɓa jin daɗin jikina idan ban ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Ki yi haƙuri, na yi nadamar abin da na yi miki a baya. Shi ya sa na shiga roƙonki a kan ki yafe mini. Na roƙe ki gafara, Iman. Amma kin ƙi min magana. Na tura miki saƙo ya fi 50 ina roƙon ki gafara, amma still ba ki yafe min ba. Me kike so na yi miki da za ki yafe min? So kike na haukace ne saboda son ki? Ya kike so na yi da rayuwata, Iman?" A take kuka ya kubce masa, tsoro abin ya ba Khadija, saboda tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin kukan babba mai tsanani ba sai yau, kuma wurin mijinta Aiman, kuma saboda ita yake kukan nan. Hankalinta ya tashi matuƙa. Ta fara wani sabon kukan, ɗakin ya yi tsit, banda sautin kuka babu abin da ke tashi a ɗakin. Gaskiya ta tausaya wa Aiman sosai, kuma ta ji haushin kanta akan ƙin yafe masa da ta yi. Amma ba son kanta ba ne ba, shi ya jawo duk wani abin da take masa a yau. Babu yadda za ta yi da ragowar da rayuwarta illa ta yafe masa. Zuge zip ɗin rigarta ta yi ta durƙusa ƙasa ta ɗauki veil ɗinta. Ta buɗe ƙofar da key ta fita da sauri tana kuka. Aiman ya shiga kiranta da muryar kuka, "Iman, Iman, kar ki ƙara hukunta ni don Allah, ki yi haƙuri, na yi mistake, ki yi haƙuri," ya ƙarasa da kuka. Tana bakin ƙofar tana jiyo sa ta durƙusa a wurin tana kuka. Daga ƙarshe dai ta miƙe ta wuce ɗakinta ta saka key ta rufe. Zama ta yi a saman kafet ta ci gaba da kukan da take yi. Tabbas ta tausaya wa Aiman, kuma lokaci ya yi da za ta yafe masa, tunda da alama ya gane kuskurensa, kuma ya koyi darasi yanzu. Yanzu ko a mafarki ba zai yi gangancin wulaƙanta mace ba, ko da kuwa bara ya ga tana yi, ba ma a matsayin 'yar aiki ba.
Bathroom ta shiga ta yi alwala ta yi sallar magariba sannan ta sauko ƙasa, jikinta duk a mace. Wani irin son Aiman ke shigar mata jiki. Ba ta taɓa experiencing yadda ake jin son mutum ba sai yau. Fuskar Aiman kawai take son gani. Ji take kamar ta haura ɗakinsa ta ce masa ta yafe masa, amma ta kasa. Kicin ta shiga, ta yi blending kayan miya sama-sama saboda supageti za ta yi, ga shi lokaci ya wuce. Ta yanka hanta da carrot sannan ta fito da kaza da ke freezer. Ba wani ɓata lokaci ta yi ba ta gama. Ta zuba a warmers ta kai saman dining table ta ajiye. Abincin duk ya fitar mata a rai. Ba ta yi tunanin za ta iya ci ba saboda zazzaɓi take ji yana neman rufe ta. Haurawa ɗakinta ta yi ta gabatar da sallar isha'i. Tana idarwa ta hau saman gadonta ta kwanta. Hoton abin da ya faru tsakaninta da Aiman kawai take gani. Kunyar Aiman ta fara ji, ya za ta haɗa ido da shi kenan? Tunda ya gama ganin jikinta. Tana cikin tunanin ne ta ji wayar tana ringing. Da ƙyar ta ɗaga ta ga Samra ce. Ɗauka ta yi ta sa a kunne suka fara hira. Samra take ce mata sun isa gida lafiya, ta kira Yaya Aiman bai ɗauka ba, ko bai dawo daga masallaci ba ne? Khadija ta ce mata i, ya bar wayar a ɗaki ne. Suna cikin hirarsu dai Samra ta ce mata me ya samu muryarta ne ta ji ta haka, ko dai network ne tun da ɗazu suka rabu. Khadija ta ce maybe network kenan, amma lafiya lau muryarta yake. A nan dai suka yi sallama ta ce idan Yaya Aiman ya dawo ki gaishe min da shi. Sai wajen ƙarfe 9 Khadija ta sauka ƙasa ta leƙa dining ta ga kamar ba a taɓa abincin da ta ajiye ba. Zuwa ta yi ta buɗe warmers ɗin ta ga to taɓa abincin ba a yi ba. Duk sai ta ji wani iri. Ta san har yanzu Aiman yana cikin wani hali, in ban da haka zai sauko ya ci abincin. Yau satinta 2 da kwana 4 kenan da dawowa daga makaranta, kuma tun da ta dawo Aiman ke cin abincinta. Shi ya sa yau da bai ci ba duk ta ji jikinta ya yi sanyi. Kwashe abincin ta yi ta miƙa wa su Audu, Audun ya ce lafiya yau Alhaji bai fito sallah ba Hajiya, ko dai ba ya gidan ne? Gabanta ta ji ya faɗi, me Audu yake nufi da hakan? Ko dai Aiman ya shiga wani hali ne? Da ƙyar ta ce masa ba ya jin daɗi ne amma da sauƙi. Ya ce Allah sarki, Allah ya ba su lafiya, ki gaishe min da shi don Allah. Ta amsa da to zai ji ta juya ta koma ciki. Hankalinta duk ya tashi. Ko dai Aiman yana nan cikin yanayin da ta bar sa ne? A take jikinta ya hau rawa, wata zuciyar ta ce mata ta leƙa ɗakinsa ko lafiya, wata zuciyar kuma ta ce mata ta bari har gobe da safe, idan ta ji shi shiru sai ta leƙa sa. Haka ta bi zuciyar da ta ce mata ta bari sai gobe, amma kusan kwana ta yi idonta biyu, saboda duk ta damu ta san halin da Aiman yake ciki. Washegari da safe bayan ta yi wanka ta saka wata English gown mai hannun vest, ba ta yi wani kwalliya ba ta ɗauko hula mai laushi ta saka. Turaren humra ta sanya ta ɗauko ta shafa duka jikinta da shi. Ƙamshin ɗaki ya fara yi saboda humran yana da ƙarfi. Saukowa ta yi ƙasa ta haɗa musu breakfast. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.